Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An yi zanga-zanga a birnin Nairobi na Kenya bayan hukumomi sun kama wani lauya na ɓangaren adawa tare da ci gaba da rufe wasu gidajen talabijin uku. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar jama'a za su shiga halin kakanikayi a arewacin Siriya yayin da dakarun da ke marawa gwamnati baya ke zafafa farmaki a lardin Idlib. Za mu kuma leƙa wata unguwa da ke nan London wadda ake wa lakabi da ƙaramar Lagos. To ko menene dalilin wannan lakabi? Ƙasashen duniya na ci gaba da sukan lamirin gwamnatin Kenya saboda ta rufe wasu gidajen talabijin uku masu zaman kansu duk da cewa kotu ta ce a soke matakin. Gwamnati dai ta yi hakan ne a ranar Talata a wani yunkuri na hana gidajen talabijin ɗin nuna bikin rantsar da jagoran 'yan adawa Raila Odinga a matsayin shugaban ƙasa. Yau an yi zanga-zanga a Nairobi bayan kama wani lauya bisa zargin cewa yana da hannu a bikin rantsarwar. Gadar rahoton Suwaiba Ahmad.
Magoya bayan 'yan adawa sun fantsama kan tituna don nuna ƙin amincewa da kama mutum na biyu da ya halarci bikin shan rantsuwar jekanayika da Raila Odinga ya yi. Da safiyar Juma'a ne aka kama Miguna Miguna a gidansa da ke Nairobi, amma tuni aka sake shi, kuma tilas ne ya bayyana a kotu ranar Litinin. Wannan kuma na faruwa ne a rana ta huɗu da rufe gidajen talabijin masu zaman kansu uku da suka nuna bikin rantsar da Mr. Odinga. Har yanzu kuma gwamnati bata girmama umarnin wata babbar kotun da ta ce a buɗe gidajen talabijin ɗin na NTV da Citizen TV da KTN ba. Okiya Omtatah, ɗan gwagwarmayar da ya nemi gwamnati ta ɗage haramcin, ya sha wuya a ƙoƙarin da ya na isar da takardar umarnin kotun ga mahukuntan sadarwar ƙasar.
Wani ɗan sanda da ya rufe ƙofofin shiga ma'aikatar ne ya tare ni. Da na bashi katin shaidata, sai ya ce an bashi umarnin kada ya bar ni na shiga, ko ma wane ne ke da wata alaƙa da umarnin kotu.
Ƙasashen waje sun yi Allah wadai da shan rantsuwar Mr. Odinga da kuma rufe gidajen talabijin ɗin da a yanzu suke tafka asara.
Like any other business, clearly,
Kamar dai kowace irin harkar kasuwancin da aka dakatar tsawon kwana 4, mun yi asarar miliyoyin kuɗin shilin daga tallace-tallacen da muke yi.
Gidajen talabijin ɗin da matakin ya shafa na naɗar labaransu ne yanzu suna sakawa a yanar gizo. To sai dai babban ƙalubalen shine ba kowa ke da ƙarfin kallon duka labaran a yanar gizo ba. Kuma damuwar ba wai kawai asarar kuɗaɗen shigar da gidajen talabijin ɗin ke yi ba ne, a'a, har ma da rasa masu kallon su.
Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewar jama'a za su shiga halin kakanikayi a arewacin Siriya yayin da dakarun da ke goyon bayan gwamnati ke ƙara ƙaimi a farmakin da suke kaiwa a lardin Idlib wanda ke hannun 'yan tawaye. Babban jami'in da ke kula da ayyukan jinƙai a ƙasar ta Siriya ya shaida BBC cewa yanzu akalla mutane 250,000 ne suka rasa muhallansu a lardin na Idlib. Gadar rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan lardin Idlib ne bayan ƙarin hare-hare ta sama da dakarun gwamnati suka kai. Kuma ga ƙungiyoyin da ke aikin ceto da aka fi sani da White Helmets, waɗannan lokuta ne masu matuƙar wahala batun neman fararen hular da suka makale cikin ɓaraguzan gine-gine. Yayin da dakarun gwamnati ke tsananta kai hare-hare, dubban mutane na ta tserewa daga gidajensu.
We're really extremely worried about the situation on the ground.
Mun damu matuƙa game da halin da ake ciki a wajen. Mun ga ƙarin kimanin mutane 250,000 da aka raba da matsugunninsu. Gaskiya wannan wani bala'i ne ga mutanen Idlib.
Kuma wannan shine misalin yadda bala'in yake. Ɗaya daga cikin ƙazaman sansanonin 'yan gudun hijirar da mutane suka kafa a Idlib tun bayan fara kai hare-haren kenan. Babu ababen more rayuwa a nan, kuma akwai tsananin sanyi.
Ba mu da gida, ba mu da komai, da ƙyar muke samun abincin da za mu ci. Muna ririta ɗan ruwan da muka samu. Shin sauran ƙasashe ba sa iya yin komai a kai? Ko ba sa ganin abin da ke faruwa ne?
Yanzu haka dakarun gwamnatin Siriya da jiragen yaƙin Rasha da ke mara musu baya sun kwashe makonni suna shiga cikin wannan lardin, inda suka ce suna kai hari ne akan masu jihadi da sauran 'yan tawaye. Samun nasara a wannan lardin na ƙarshe da ke hannun 'yan tawaye zai kasance an kusa kawo ƙarshen yaƙin basasar kenan. Sai dai fararen hula ne suka fi jin jiki.
Inda ko a farkon wannan makon an kashe mutane 11 a wani hari ta sama da aka kai a wannan kasuwar kayan gwarin. Abin jira a gani shine ko dakarun sojin Siriya za su ƙwace iko da wasu muhimman wurare a nan ne, ko kuwa za su yi ƙoƙarin ƙwace baki ɗayan lardin ne.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana fargaba cewar 'yanci rani fiye da 90 sun halaka a teku bayan jirgin ruwansu ya kife a gaɓar ruwan Libya kusa da birnin Zuwara na yammacin ƙasar. Mutane uku ne kacal aka tabbatar sun tsira da rayukansu. Galibin 'yanci ranin 'yan Pakistan ne. 'Yanci rani kusan 300 ne suka mutu a teku a bana a ƙoƙarinsu na tsallakawa cikin Turai. Amurka ta haramta cinikin makamai da hulɗa ta fuskar tsaro da Sudan ta Kudu. Haka zalika ta yi kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya saka wa Sudan ta Kudun takunkumin sayar mata da makamai. Dubban jama'a ne dai suka halaka a yaƙin basasar da aka shafe shekaru 4 ana yi a ƙasar ta Sudan ta Kudu. Shugabannin ƙasashen duniya sun sha alwashin ba da ƙarin tallafi don inganta harkar ilimi a ƙasashe masu tasowa. Sun ɗauki alkawarin ne a wajen wani taro a Senegal wanda ke son ganin ƙarin yara sun samu damar zuwa makaranta. Faransa ta yi tayin ba da ƙarin tallafin dala miliyan 249, Birtaniya kuma ƙarin dala miliyan 106. Akwai 'yan Najeriya da dama da ke zaune a unguwar Peckham da ke kudu maso gabashin London. Wannan ne ma yasa ake yi wa unguwar lakabi da ƙaramar Lagos. Sai dai yanzu yanayin unguwar na sauyawa cikin sauri sakamakon sabbin gine-gine da ake yi. To BBC ta je Peckham ɗin don ganin yadda sauyin yake shafar 'yan Najeriya da ke zaune a can. Kare Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Unguwar Peckham kenan a nan London, wadda kuma ake kira ƙaramar Legas. Duk da cewa rabin mazaunan wurin haifaffun Ingila ne, bayan su a yawa sai 'yan Najeriya. Peckham tana ɗaya daga cikin unguwannin London da suka yi yawan mutanen da suka hito daga sassa daban-daban na duniya, kamar wannan kansilan haifaffen Ingila amma ɗan asalin Najeriya.
So the area has seen some investment over the years.
An kwashe shekaru ana saka jari a unguwar. An buɗe manyan kantuna, gidajen abinci da mashayu sun ƙaru. Mutane suna son zuwa wurin.
Ba kowa ne ke jin daɗin yadda Peckham ɗin ko ƙaramar Legas ke sauyawa ba. To amma wasu na cikin shirin ko ta kwana.
I would come here as a young girl and help my mother out during the summer holidays, helping her.
Mary Amola kenan. Bayan rasuwar mahaifiyarta a shekarun baya, ta gaji babban kantin Bims mai sayar da kayayyakin Afirka. Bims ɗin na shigo da kayan abinci da sauransu daga Najeriya da wasu ƙasashen Afirka yau shekaru 20 kenan. Merin tana shirin sabunta kantin don tahiya da zamani.
Over the years, this area has changed drastically.
A tsawon shekaru unguwar ta sauya matuƙa. Mazauna wurin sun sauya. Kuɗin hayar shago ba kamar da ba. Wannan ya yi tasiri akan 'yan kasuwa. Wasu na iya jurewa hakan, wasu kuma a'a.
A shekarun da suka wuce, 'yan Afirka da yawa sun sayar da gidajensu ko kantuna sun bar Peckham ɗin a lokacin da gidaje ke matuƙar tsada a London. Yayin da hakan kuma ke ci gaba, wasu mazauna wurin na cewa akwai yiwuwa a 'yan shekaru masu zuwa kantunan 'yan Afirka za su kau. To amma a yanzu dai ana ci gaba da damawa da ƙaramar Legas ɗin.
To a fagen wasanni kuma, West Ham ta kori daraktanta mai kula da ɗaukan 'yan wasa. Jiya ne dai aka dakatar da Tony Henry sakamakon zargin da wata jarida ta yi cewa ya faɗa mata cewar kulob ɗin zai daina sayan 'yan wasan Afirka. Henry dai ya musanta cewar ya yi kalamai na nuna wariyar launin fata. Dan wasan gaban Leicester City Riyad Mahrez ya ƙi zuwa atisaye a rana ta huɗu a jere. Hakan na faruwa ne yayin da shirin komawarsa Manchester City ya ruguje, bayan City ta janye saboda kuɗin da Leicester ɗin ta nema akan Mahrez ɗin. Manaja Claude Puel ya ce Mahrez ba zai yi wasa ba a karawarsu da Swansea a gobe Asabar. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.